Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri da ba mu yin program ranar Sunday, amma na dan samu sarari kadan, na ci bari in kawo muku wannan labarai saboda suna da matukar amfani. A halin da muke cikin ga yakin Ukraine nan dai, kamar dai mu ce ya zo karshe kenan. Na gwada muku dalilin da sa nake fari hakan ga. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganan geopolitics ne, kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu aji wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Kuma ni mai gabatar muku da wannan labaran ga sunana Salman Alfaris a bar shi, sunan wannan shafi HNN. Mu shiga cikin stories nan kai tsaye. New York Times, gidan jarida America ne, ba ni ke fadi ba, sun report cewa kamar yanzu shugabannin Europe sun fara bi gindi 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 suna ba Donald Trump hankuri. Dan na ce Europe, ba Europe karkar baki ɗaya ba, ainihin waɗanda suke da ƙarfi cikin Europe kenan, France, Germany da UK, sun fara bi gindi gindi suna ba Donald Trump hankuri cewa kamar idan dai je wurin yarjejeniyan nan da 'yan Russia, ya kara su ciki. Kuma Donald Trump da kanshi ba yana kan tebulin yarjejeniya bane yanzu hakan, saboda ya buge wannan tebul nan yayar. Suna ba shi hankuri, suna takura masa cewa kamar ya je ya ɗauko wannan tebul ne kuma ajiye, amma idan dai je ya zauna a yi yarjejeniya ne ya je da su, saboda sun fara jin tsoron cewa kamar ba su yadda ko an yi wani deal a ajiye kansu saboda Donald Trump ya samu hanya ya fita. Akwai abin da ake kira TACO, Trump always checks out, wato Donald Trump kowane lokaci shi in dai ya shiga cikin wani matsala ya gudu ya barka, ko ya hanka ya gudu ya barka. To yanzu sun fara jin samun wannan alamun nan, sun fara jin wannan kamshin nan cewa kamar wannan mutum suna wasa da shi, ya gudu ya bar su, don dama ba suna cikin good books shi bane. Kuma Europe ba son Donald Trump, Donald Trump bai son batun yan Europe. Amma idan interest ka ya taso, ya kamata ka aje dukkanin wani interest wani duka, ka save interest ka. Sun gano cewa kamar yanzu Russia sun tare Black Sea, Russia sun tare dukkanin wani wuraren da suke bi suke kai ma 'yan Ukraine kayan yaki. Yanzu hakan ga shi gwarzo ya falasa, ya galabaita, ya rasa ne da rayuwar shi. Kuma su ma ba suna da ma kayan yaƙi da za su bayar ba ne, kuma ba su da kuɗin kuma da za su je suna sin kayan yaki. Don shi abu guda ne, idan suka yi hankalin su kamar da su yi wani abu hakan ga da zai taimake su, shi ka rasa wanda kuma ke zuwa ya gurbace musu hankali. Saboda shi ta kan wannan mun sa ido muna kallo, saboda ka san idan mutum aka ce maka bari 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 bari, ba ka bari ba, wallahi ka zo ka kare kuma a banza. Saboda madogaran Ukraine wurin tsare sanarin samaniyan su, wurin wato air defense systems su kenan, ko air defense systems da missiles da interceptors da suke amfani da shi idan Russia da su attackan su, shine Patriot missiles, Patriot interceptors nan, su Patriot systems nan, shi hankalin su duka yake kai, saboda shi ne suke da shi. Yanzu hakan ga an ce America sun short, kuma mu duka mun san America sun short, amma wai ɓangaren Ukraine kawai, idan America sun iya su taimaki Ukraine saboda firepower da 'yan Russia ke hurga musu nan, shi in 'yan America sun lunka hannunsu su uku zuwa fudu tukunnan su zai su iya su taimaki 'yan Ukraine, wannan ma Russia sun kuma iya su kara hannu. To yanzu hakan ga ma 'yan America suna faman su lunka hannunsu, ba ma ba don wani ba, saboda su ɗan kansu, saboda su da kansu ba su da wani. To yaushe da kare man da su kare ma kansu, sannan su kwashi wannan kayan yaƙin nan su zo su ba 'yan Ukraine, 'yan Ukraine su yi yaki da shi? Kuma 'yan Ukraine ba kuma suna cikin NATO bane. Yaushe da su aikata wannan? Ba dai lokacin Donald Trump ban gaba ban ganin wannan na faruwa. Financial Times ma sun report cewa kamar wai sun samu sources su daga cikin gwamnatin shi gwarzo wanda ke sayi kan screening kunga. Wasu sources su suna nuna musu cewa kamar wai dalilin rashin wannan defense systems nan ya bar gwarzo so kanan Russia ma ya daina, saboda idan Russia suka fara su burbudu musu missiles, ba su su tare, saboda saman su ya buɗe kaman karuwa. Abinda suke ciki kenan yanzu hakan ga. Don shi yanzu hakan ga suna rayuwa ne cikin fear, cikin tsoro, cikin kunci. Kuma in ji Maria Zakharova, ita ne spokesperson foreign minister in Russia, ta ce kamar wai idan 'yan America ko 'yan Turkey suka kuma kiya suka ba da wani kayan yaki ya shigo cikin kasan Russia, aka ba 'yan Ukraine kayan yaki, aka zo aka yaki Russia da shi, woto su sani da takasansan da suke yi da sunan wannan hijabin nan sun fitar, saboda sun ga kamar abin nasu nan reni ne da siyana ciki. Kuma Europe ya lallace, Europe ya lallace sam, saboda ku kalli wannan screening ku, wannan da kuke gani kan screening ku ga shine Chancellor Germany, sunan shi Merz, ana kiran shi Merz. Approval ratings shi cikin Germany 16% ne, only 16%, wato a cikin dari kashi 16 kawai yake da shi. To kai wani irin shashanci da lalaci kai cikin garin ka ne, bayan an jefa maka kuri'a mutanen ka suka zo suka kika irin haka? Ku sani fa, Europe karkar baki ɗaya, Germany ke riƙe da babban economy, Germany ke riƙe da economic powerhouse su. Nan na son ku lura da wani abu. Kun taba ganin Europe da Erdogan bai so? Tun da ya zo zama shugaban kasan Turkey, Erdogan ya bi su, ya bi su, ya bi su, yana son ya karu kan European Union, sun ki yadda. Erdogan ya kare Turkey suna buga European Cup, amma sun ki bar ya shiga European Union, sun kiya. Wannan karo Erdogan bai damu ba, kuma bai damu ko ya sun sashi European Union ko ba za su sashi ba ma, shi bai damu ba, saboda European Union nan ma bai da amfani, in ji Erdogan. Ya ci gaba da cewa kamar Turkey dai sun yi zaman kansu, saboda dama Turkey suna zaman kansu ne, kuma inda suke nan yana da amfani sosai, kowa na bukatan su, don shi idan kana bukatan su zo. To amma su ba za su mai da hankali kan European Union ba kuma, sannan yanzu hakan ga za su mai da hankali kan yarjejeniyar Makan nan ne wanda su da Pakistan da 'yan Saudiya suka yi. Yanzu hakan ga sun ce kamar ya ci gaba da cewa kamar Egypt suna barbaran su shigo, sannan kuma ya ci gaba da cewa kamar idan lokaci ya ja kaɗan ya fita Syria, sannan kuma ya fita cikin Gaza. Ban sani ba ko yana cikin Gaza ne. Sannan wannan da kuke ganin ga sunan shi Ismail Bakai, shine spokesperson foreign ministry 'yan Iran. Ya fito ya yi magana, ya ce muna kamar wai ga results da aka zauna aka tattauna da 'yan Oman kan batun Strait of Hormuz nan, ga abin da ya fito ciki. Ya ce duk da dai cewa kamar ba kare ba, akwai wasu ababen da har yanzu ana cikin tattaunawa, kuma waɗanda suka shugabanci wanga yarjejeniya shine ministry shi, wato Ministry of Foreign Affairs, amma sun kakkawo technicalities nan duka, sun yi aiki da sauran ministries nan duka wanda suka san lamarin kan ruwa da ababa duka, sun yi aiki da su. Don shi yanzu hakan ga an dace kan wannan ɓangare ne, saboda dama Donald Trump ne ke kawo musu matsaloli akan Strait of Hormuz nan. Suna magana Strait of Hormuz nan nasu ne, na su da 'yan Oman ne. To yanzu ya dace su buɗe jiragen ruwa da yawa suna wucewa. Na san an yi batun kuɗi, amma wannan ta kasa kasa ne, ko har yanzu ana cikin wannan batun kuɗin nan. Kwanaki na kawo muku maganan cewa kamar an ce an yi 50-50. To yanzu kamar ba kare ba har yanzu. Don shi yanzu hakan ga maganan da Bakai ke faɗi muna ne, yanzu hakan ga an buɗe sabon layi ta karkaran Omanin nan. To amma ina jin 'yan Iran da su control har gobe. Bai ba mu too much information ba saboda ba kare ba. To amma almuhim abin da yake faɗi ne, wannan wurin nan an dace cewa kamar an kara buɗe sabon hanya saboda jiragen ruwan da yawa su su wuce. Amma fa kuma da hankali, ya ce kamar ba za su yadda a taba sovereignty su ba, wato incin su. Kuma yanzu hakan ga 'yan America dan ce kamar sun shiga cikin wani mawuyacin hali, saboda wanda suke da lokaci na yaƙin ga su ne 'yan Iran. 'Yan Iran suna da lokaci sosai, Donald Trump bai da lokaci, saboda November ya je midterm elections. Ya kamata Donald Trump ya kawo ƙarshen wannan abu. Sannan kuma Donald Trump da kanshi kuma yana jin tsoro, saboda yana kallon kamar 'yan Iran suna neman su kashe shi, musamman 'yan Isra'ila suna ba shi tsoro cewa kamar 'yan Iran suna farautan shi, suna faɗi masa wannan maganan nan kowane lokaci. Kuma gashi na yanzu ceasefire na da zo ƙarshe, kuma 'yan Iran sun ce kan ba za su dawo filin yarjejeniyar nan a zo a ci gaba da yarjejeniya ba, saboda ba su ga wani amfanin shi ba. Don saboda shi sun kafa wasu sharuɗoɗi, in dai Donald Trump ya yi niyyar ya yi yarjejeniya da su, ya zauna da su, ya amince da abin da suke buƙata, to shi ya kamata ya fara yin wannan ababa guda fudu. Wanda bai san wanga ababa guda fudu ba, dalilin da sa ya kamata kuna jin video suna kenan, na tun yi shi a baya. Kuma wannan ababa guda hudun nan, Donald Trump na kallon kamar in dai ya je aikata wannan ababa guda hudun nan, to shi dai kamar dai ma ya soki kanshi da wuka kenan. Kuma abin da 'yan Iran ke buƙata kenan. Saboda shi yanzu hakan ga yaƙin nan ya tsaya cak, ana abin da ake kira static kenan, ya tsaya. Nan na son kuma da hankalin ku nan ku ji, saboda na taɓa ba da wani amsa da amsan nan bai dace ba in ba da wannan amsan nan, saboda ni da kaina ban da cikakken information, kuma na ce mai shi kamar na nemi in ka masa, amma na bashi ansan da ya kamata in bashi a wannan lokacin nan. Ansan nan ba kuskure ba ne, ba wrong ba ne, amma kuma ba cikakke ba ne, saboda ya min tambayan cewa kamar na labarin wannan pilots nan da suka je suka a yayin da suke operation. Shi na ce masa kan ban da labarin wasu pilots sun je sun faɗi a yayin da suke operation. Shi na ce masa ma kamar ma cikin yaƙin ga 'yan Iran ba suna amfani da fighter jet ba ne. Duka mun san cewa kamar 'yan Iran na da fighter jet, amma wannan karo yaƙin ga da suke yin ga ba suna amfani da fighter jet ba ne. Haka na faɗi masa. Amma kuma na yi kuskure, ban yi kuskure ba, saboda wannan fighter jet ga kun ce kuma wannan Su-24 fighter jet ga da aka yi amfani da shi 5 da ya wuce cikin watan March kenan, 'yan Iran sun tura wannan fighter jet ga guda guda huɗu ya je cikin Doha ya je wani operation. Ina tuni da wanga story ga. To amma gaskiya na Allah, lokacin da ya doko wannan magana na sha'afa sam, shi mini kaman wannan satin nan yake magana. Har cikin magana nake tambayan shi kamar yau abin ya faru ko jiya, saboda yanda ya doko magana nan ina kallon kan ba dead news ba ne. Har wani ya shigo ciki ya zo ce kamar wannan ya wuce sam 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 ma dead news ne. Ce kamar okay, na duba in gani. To yanzu 'yan Iran da kansu zo sun saki official statement. Wannan pilot nan da kake tambaya kake son ka sani, su huɗu ne, kuma bayan sun gama wannan mission nan, air defense systems ya same su, kuma sun fita cikin wannan pilot nan. To suna hanya suna neman Su fita cikin kasan Qatar nan ne aka kama su. An kama sun shiga hannun hukuma, to ba ji su ba kuma ne sam har yanzu. To shine 'yan Iran yanzu suka zana sako suka ba 'yan United Nations kamar Geneva Convention bai ba da dama ko prisoner of war ne, ya kamata yana da right shi. Cikin right shi ya kamata su contact family su, a bar su contact family su, yi magana da dangannan su da wayanda za su yi magana da su duka, saboda a san kaman ga inda suke, ga abin da suke bi ciki, sai a yi magana da su a sani ko an sake su ko ba za a sake su ba, saboda yanzu hakan gari suna hannun makiya. Amma maganan su ne bai kamata a ce kaman blackout ba ne. Wayan ga pilots ga ya sunan nakin su: akwai Javad Salihi, akwai Abdulmajid Dashtian, sannan akwai Umran Behrushian. Sannan wannan da kuke ganin kuma tun shi kaman bofrotun ga shugaban kasan Lebanon kenan, Joseph Aoun kenan. Adama mun maka magana, mun faɗi maka wayan ga ba yan goyo ba ne, ba yana da aka kai yarjejeniya da wayan ga kakiya. Muna faɗi maka yan Hezbollah suke kan tafarci na gaskiya, kakiya. Yanzu ya kare ya zo yana cewa kamar wai eh, hare-haren da 'yan Isra'ila suke kawowa har gobe nan yana nuna musu cewa kamar yarjejeniyar da aka yi nan kamar ba su doke shi komi ba ne. To dama sun doke ka wani abu ne? Kai wani dabba ne wurin su? Kai ba su doke ka komi ba. Wannan son jayo hankalin ku kan wani abu guda. Ku kalli wannan postun ga Pentagon suka post wannan, Central Command kenan. Central Command su ne wanda suke Israel nan, suna Israel yanzu hakan ga. Da farko suna kan ruwa ne, su ne commander America da ke cikin Middle East. Idan kuka mai da hankali kan mapun nan, ku duba ta sama gefe, kun ga wani wuri an zana Israel. To wannan Israel nan, idan ka je kan mapun nan ta wanga ɓangaren ga da suka zana Israel ga, ba Israel ba ne wurin nan, duka West Bank ne. To hanyar da suka yi suka zana Israel nan shine ba mu understand ba, ni gani ba understand ba. Amma wannan na nuna muna manufansu ne, yana nuna muna ainihin abin da suke son su aikata. In dai Laraba sun tashi su saya su yi aikata wani abu ko su yi wani abu sai da wannan shi dai su yi. In ba haka nan bare wayan ga su sun tun nuna ainihin manufansu. Kai ba West Bank ba, Lebanon ma suna son su an shi ne. Sannan ku ji wannan report kuma daga Bloomberg. Sun report cewa kamar yanzu Donald Trump, kun ce America, ta fidda hankalinta akan 'yan Cuba. In dai kan batun regime change ne, ba za ta je shiga cikin Cuba ta yi wani regime change ba irin yadda ta je ta yi cikin Venezuela, ta je ta kama shugaban ƙasar nan ba. Abin da za ta yi kenan ba, da ta mai da hankali wurin sanctions ne, da ta dibiya musu economic sanctions ne har su da kansu gaji su ce kamar okay, sun saduda. To ai wannan regime change ne, wannan economic sanctions na regime change ne, saboda idan ka duba Cuba na mani da America ne. Tsakanin Cuba zuwa New York City an ce 160, no, 96 miles ne. Guda ne yanzu nan baka yadda ka je ka doko wani yaƙin da watakila baka san ƙarfin su ba, kuma suna kusa da kai, kuma makiya sun yi amfani da wannan daman nan su fara ka maka hari. Kuma idan suka fara ka maka wannan hari nan, ko idan suka fara samun taimako wurin Russia ko wurin China, kai baka da air defense systems da aka sare sananin samaniyan ka kenan, ka cakalo suliyan dodo kenan. So that is the best move da za ku yi. Ba wa kaman ba ku son ku yi ba ne, a'a, ba ku da ƙarfin ku yi ne yanzu hakan ga. Ya kamata mu put in to perspective, saboda yanzu hakan ga kuma wannan economic sanctions nan shi kuma regime change ne, saboda idan mutane suka ji jiki, suka ji yunwa sosai, sun so su gwamnatin ga ya fita kai a kama su gwamnatin da za su samu abinci. Sannan Colombia sun amince da Israel as a state kuma, saboda lokacin Gustavo Petro shi ya bannin su dukkanin wani alakan da ke tsakanin su da 'yan Isra'ila ma ya kwaɓe yayar, saboda ta'addancin da 'yan Isra'ila suke ma 'yan Gaza. To yanzu sabon gwamnatin ga da ya zo ga su da suliyan America guda ɗaya ne, su da suliyan 'yan Isra'ila guda ɗaya ne. To akwai technologies 'yan Isra'ila da yawa cikin Colombia da wannan ma suka yi amfani da shi suka sata elections suka ba 'yan partin ga, saboda wancan partin ba su dacewa su, shine partin Gustavo Petro. To Gustavo Petro da kanshi ya zo ya yi magana kuma ya le wanga allegations ga da nake muku maganan ga cikin letter shi kuke gani kan screening kun ga. Amma letter nan da kanshi yana offer apology ne, wato ya zo ya bada haƙuri ne saboda abin da ke faruwa yau. Shi da kanshi ya san mutanen Colombia ba suna ra'ayi da abin da ke faruwa daga cikin kasan Gaza nan ba ne. To amma an yi amfani da wani technology ne aka sata zabin nan aka ba wasu mutane da suke support wannan ta'addancin nan. Saboda shi abin da 'yan Colombia da su yi yau duka bai reflect cikin mutanen Colombia, don shi ya zo yana ma kansu da kansu ne jaje. A nan ka ƙarshen shiri na. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda ya ji nisa sauran waye su masu ganin su amfanin shi. Ni mai gabatar muku wannan labarai kuma suna na Salman Al-Farisi bar shi sunan wannan shafi HNN. Har yanzu muna cikin watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alkar mu da mauludu. Assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Ma'assalam.